Masara ta fi sauƙi a jihar Legas fiye da wasu sassan arewacin Najeriya, inda ake sayar da buhu mai cin tiya 40 kan kuɗi naira 55,000 a kasuwar Mile 12 International Market Lagos. A Mai Aduwa jihar Katsina kuwa naira 60,000 cif-cif. A kasuwar Dawanau jihar Kano buhun masarar naira 58,000. A kasuwar Gombe jihar Adamawa kuwa ake sayar da ita naira 55,000 zuwa naira 56,000. A batun shinkafa 'yar gida kuwa, buhu mai cin tiya 40 ana saida ta naira 110,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano. Sai dai a kasuwar Gombe da ke jihar Adamawa kuwa, buhun shanshara na shinkafar ya kama naira 36,000 zuwa 40,000. Mai Aduwa jihar Katsina kuwa ana sayar da buhun shinkafar kan kuɗi naira 105,000, inda ake saida ta waje naira 70,000. Sai kasuwar Mile 12 International Market Lagos farashin shinkafar waje kama naira 52,000. Idan muka leƙa ɓangaren taliyar spaghetti, farashin naira 11,000 ne a kasuwar Dawanau jihar Kano. Hakanan farashin bai sauya zani ba a jihar Adamawa. Sai kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina kuma naira 10,700. A kasuwar Mile 12 International Market Lagos ana sai da taliyar naira 9,700. Masanin tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na ganin cewa kamata ya yi gwamnati ta samar da wata cibiya da za ta ƙayyade farashin domin kawar da matsalar hauhawar farashin kayayyakin masarufi.
Shi manomi sau da yawa idan ana hawa-hawan farashi bai cika cin riba a sana'ar da yake yi ba. Amma waɗanda suke cin galabar hawa-hawan farashi akasari masu saya da siyarwa ne. Musamman ma waɗannan da za su saya tun daga gona su je su ajiye shi, su bari sai dogon lokaci. Wayannan su suke cinye riba kuma su suke kawo wa ƙasa matsatsi a tattalin arziki. Ya kamata a kafa kwamiti mai ƙarfi ko cibiya mai zaman kanta wanda da da ake kiransu marketing board, wato hukumomin kasuwanci da saya da siyarwa na kayan gona a da. To a yi wani abu mai kama da shi wanda suke ƙayyade farashi ga iya abin da ya kamata a sayar da abu. Sannan bayan haka, daga cikin manya-manyan abubuwa da za a yi domin a rage hawa-hawan farashi shine a tabbatar da an samar da wadatattun kayan noman, musamman abin da ya shafi taki da kayayyakin feshi da kuma hanyoyin sufuri wanda za su zamanto masu sauƙi a cikin ƙasa domin shigar da kayayyakin noman da kuma ɗebo kayan gona fitowa da su. Har yanzu gwamnati tana da rawar da za ta taka a wajen inda ta samar da yanayin yadda za a sarrafa waɗannan kayayyakin domin su ɗauki dogon lokaci su zauna ba tare da farashinsu an yi gaggawan saida su lokacin da aka noma su ba, saboda ana garajen kar su lalace. Kuma a nemi yadda za a yi amfani da ƙoramu da rafuna na Najeriya a yi noman rani don a ƙara yawan abincin da ake nomawa, zai dinga rage farashin abin da yake tashi.
Hauhawar farashin kayayyakin masarufi dai abu ne da ya jima yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, musamman a wannan lokaci da ake ganin azumin watan Ramadan na gabatowa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.